Rago a gidan Annabi, wasu suka ce tinkiya ce, dabba ce dai a gidan, ba ta da turki a gidan Annabi. Idan shugaba yana gidan, to in ta tsaya haka ba ta ƙara motsi ba har sai manzo Allah ya fita waje. Dabba fa. To shi sa manzo Allah ladabi ake masa. Duk dabbar da take ganin mutane ta gudu, in ta ga Annabi matsowa kusa da shi take. Kaji haka mu muna gaya wa duniya, kar a dinga giggiwa gaban manzan Allah wajen ladabi ne. Ko karatu kake biya wa mutane a littafi, za a faɗi shugaba, to fassarar ka tsaya ka san me za ka fassara da ita. Allah in ka faɗa ma wata kalmar, in Allah ya mutsutsuke ruhin mutum shikenan, Allah ya ƙona mutum kuma akan wani. Shi ba a faɗa masa kalma mara kyau. Yanzu baka ji Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina, ko farkon kira kenan a Qur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina. Kar in kuma jin wani musulmi ya ce ra'ina yau. Kuma da fa ana faɗar ta lami lafiya. Me yasa? Saboda ita kalmar Allah ya ce ba ta da taushi, akwai a tsaye take, ba ladabi a cikinta. Saboda akwai kalmar ru'unatu, wauta. To a cikin ru'unatu, wauta, akwai ra. A cikin ra'ina ma akwai ra. A cikin ru'unatu akwai an baki, a cikin ra'ina akwai an baki. Ko a cikin ru'unatu akwai nuni, a cikin ra'ina akwai nuni. Allah ya ce wannan kalmar na yi cancel ɗinta akan shugaba. Duk wanda ya ce masa ra'ina na kona shi. Kuma fa abin da suke nufi da ita shine jimana, kamar mu a Hausa, wani jimana, yadda Allah mutum ya ce da babansa jimana. Eh? Ba ka faɗa ma mahaifiya fa, malamin ka fa. To sai Allah ya ce wannan kalmar ya soke ta, kara faɗa wa Annabi.